News. 'Yan sandan jihar Kaduna sun tabbatar da rahoton da ke cewa 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun sace mutane da dama a wasu ƙauyuka tare da masu ibada a wasu majami'u a ƙarshen makon nan. Saɓanin yadda suka musanta batun bayan faruwar lamarin. A cikin wata sanarwa da ya fitar a daren Talatar makon nan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, Benjamin Hundeyin, ya ce an yi garkuwa da mutane a ranar Lahadi, kuma 'yan sanda sun fara gudanar da cikakken bincike domin gano waɗanda ibtila'in ya ritsa da su da kuma ceto su cikin kwanciyar hankali da dawo da zaman lafiya a yankin. Hundeyin ya ce rundunar ba wai ta musanta faruwar lamarin ne a baya ba, illa ɗaukar matakin hana fargabar a tsakanin mazauna yankunan. Rahotanni sun bayyana cewa a yayin ganawarsa da kamfanin dillancin labarai na Associated Press, wato AP, ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna, Usman Ɗanlami Sitingu, ya ce adadin mutanen da 'yan bindigar suka sace ya kai mutum 168. A nasa ɓangaren, shugabar ƙungiyar Kiristocin Najeriya a arewacin ƙasar, Rabalan John Hayab, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters ta wayar tarho a ranar Litinin cewa an yi garkuwa da aƙalla masu ibada 172, 172, amma tara daga cikinsu sun tsere, inda har yanzu ba a san inda mutane 163 suke ba. Zainab Usman Abdullahi, Ahsant News.